Ga masu neman tambayar numban wayata, da Allah ku daina, don abin da nake baku a yanzu, ko kun samu numbar wayar, ita ce dai zan ƙara baku. Da waɗanda abin da kuke samu masu numban wayar ma ba su samu ba. Assalamu alaikum. Mutane suna ta yin ƙorafi akan cewa suna addu'a ba sa ganin ijaba, wato addu'o'i mabambanta. A cikin bidiyon da na gabatar kwanaki, na ga mutane suna ta min fatan alkhairi. Wannan ya kwaɗaitar da ni cewa nake son ƙara wannan bidiyo. Wala Allah subhanahu wata'ala zan ƙara samun addu'a daga bakunan ku masu albarka. Ga masu cewa suna addu'a ba sa ganin natija, ko kuwa a'a kamar addu'a su ba sa karɓuwa, to ga wata sirri da zan baku. Wannan sirri sirri ne tsakani da Allah, kuma ban taɓa tunanin na ba wani ɗan mahaluki a duniya ba. Amma ƙila na manta, amma ban taɓa tunanin na ba wani mahaluki a duniya ba. Kuma wannan sirri, insha Allahu ta'ala, ga duk wanda ya amfani da shi zai faɗa min irin natijar da ya gani, insha Allahu ta'ala, a ɗan kwanaki kaɗan. Yadda ake wannan sirri, istighfari ne, kuma istighfarin ana karanta ta 113, wato adadin mursalai 313. Yadda ake karanta ta ko sigar istighfarin shine: astaghfirullah al'azim min kulli zambin yahjibuni an nailil marghubi wa idrakil maqasid. Zan maimaita: astaghfirullah al'azim min kulli zambin yahjibuni an nailil marghubi wa idrakil maqasid. Wannan shine istighfarin da ake karantawa 313 ga duk wanda ke ganin cewa Allah baya karɓar bukatarsa. Idan kuwa ƙila kai almajiri ne irina, ko kuma a malami ne, ana zuwa maka da bukatu, ko kuwa a'a ma dai kana son duk abin da ka roƙi Allah ko ka ɗarsa a zuciyarka Allah ya yi maka, to jiddidin ka lazimci wannan istighfarin ba tare da adadi ba, ba tare da adadi ba. Duk lokacin da kake da faraga kawai ka yawaita faɗanta. Istighfarin dai gashi za mu ji bai da wani wahalar faɗa. A ɗan ƙanƙanin lokaci za ka yi guda 1000. Astaghfirullah al'azim min kulli zambin yahjibuni an nailil marghubi wa idrakil maqasid. Shikenan. To insha Allahu ta'ala za ka ga cewa duk abin da ka ɗarsa, wallahi Allah zai maka shi. Duk abin da ka ɗarsa, wato duk abin da ka ji kana so, in dai bakinka ya faɗa kana son abu, to ko kana da kuɗin siya ko ba ka da kuɗin siya, Allah ya maka sanadi. Mu dai alhamdulillah Allah ya mana. Amma kada na ce haka ka ce kana son ka zama shugaban ƙasar Najeriya, ko kana son ka kawo abin da yake daidai da hankalinka, ko kuma daidai da abin da yake you have access to it, ko you can have access to it, wato abin da yake close to you. Abin Allah ya sa an fahimci abin da yake kusa da.